Abdelaziz, ɗan gidan tsohon shugaban Nijar Janar Seyni Kountché, ya mallaki wani kamfani da ke ƙera jirage marasa matuƙa, ma'ana drone. Abdelaziz ƙin, ɗan shekaru 39 a duniya, ya mallaki wani kamfanin da ke ƙera jirage marasa matuƙa da ke ƙerawa a Nijar, kuma yana da burin mayar da Nijar ƙasa mai fitar da jirage marasa matuƙa a nahiyar Afirka. Abdelaziz Seyni Kountché, ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Nijar Janar Seyni Kountché, kuma jiragen nashi sun yi tasiri kuma ya samu gagarumar lambar yabo a ƙasashen duniya, kuma jiragen naya za su iya tasiri, kuma jiragen wanda ya ƙera marasa matuƙi za a iya amfani da shi wajen, kamar yadda dai drone ke aiki, wajen kai hare-hare ko wajen samo bayan a aika shi ya shaƙo bayanan sirri ko ya yi leƙen asiri. Duka jiragen ana iya amfani da su wanda suka ƙumshi na'urori daban-daban, kuma yana ci gaba da ƙera jiragen, wanda yana da sha'awar Nijar ta zamanto ƙasa da ke fitar da jirage marasa matuƙa a nahiyar Afirka, ma'ana drone kenan. Kuma yaron ma ya samu lambar yabo, jiragen nashi sun karɓu kuma za a iya amfani da su babu tantama balantana tambaba. To Allah ya taimaka kuma ya ƙara basira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A yanzu haka dai al'ummar Najeriya sun durƙusa gwiwansu a ƙasa, inda suka miƙa ƙoƙon bara ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya dubi girman Allah ya janye batun gwajin makaman da ya ce zai yi, waɗanda ya ansa daga ƙasar Rasha, tun bayan fitar wani labari da ke bayyana cewa shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya shirya tsaf domin yin gwajin makaman da ya siya daga ƙasar Rasha. Al'ummar Najeriya cikinsu ya ɗori ruwa tun bayan wani labari da suka samu cewar ana yunƙurin yin gwajin ne a ɓangaren Najeriya, wanda al'ummar Najeriya suka miƙo ƙoƙon bara suna roƙon shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda za ku kalla a bidiyon da ke gaba. Su dai sun roƙi Abdurrahman Tchiani ɗin da ya dubi girman Allah, ya dubi haƙƙin maƙwabtaka, ya janye batun gwajin waɗannan makamai, kamar yadda za ku ji daga bakin wani ɗan Najeriya wanda ya wallafa a shafin sada zumunta.
Akwai wani bawan Allah bara gurbi a ƙasar Nijar wanda ba mu san daga ina ya fito ba, ko ba ma ɗan Nijar ɗin ba ne ba. Na ji yana kira mana masifa, yana cewa akwai yiwuwar Nijar ta gwada wannan kayan aikin da Rasha ta ba su a yankin Kano, Katsina da wasu ƙasashe wanda na ji ya lissafo. Babu shakka wannan bawan Allah bara gurbi ne, Allah ka raba mu da shi. Wannan kalaman da iyi na kuskure wanda yake cewa yana ganin ya kamata Nijar ta yi gwajin kayan aikinta wanda Rasha ta ba su ko da a ɓangaren ruwa ne, to tabbas wannan bawan Allah tsakaninmu da shi sai dai mu ce Allah ya isa. Don duk wanda zai kira mana masifa ba za mu ƙaunace shi ba, ko ɗan ina ne shi. Babu shakka wannan ba ɗan Nijar ba ne ba, bara gurbi ne a Nijar. Ya faɗi aika aika, kuma wannan aika aika sai ta koma kansa. Ba maganar yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, saboda babu shakka Nijar ta mallaki kayan aikin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurin shine gaskiyar magana.
Kamar yadda kuka saurara, wannan dai shine koke da kuma roƙoƙon baran da 'yan Najeriya suka miƙa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani dangane da gwajin makamai da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta cewa ƙasar Nijar ɗin za ta yi. Ƙasar Nijar dai ta siyi wasu makamai a hannun ƙasar Rasha a satin da ya gabata, wanda ƙasar Rasha ta turo makaman zuwa jamhuriyar Nijar tare da kwamandojin sojoji guda 100 waɗanda za su koyar da 'yan Nijar yacce ake sarrafa wannan makamai. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna goyon bayan yin wannan gwaji?
Yau za ni yi magana, amma magana gana san dai wa'ansu ba za ta musu daɗi ba, amma duk da haka sai na yi ta. Kuma magana ga zuwa ga alasa intanakka. A matsayi na nima ɗan gugurmaya ne, in kai a matsayinka na neman takara na shugaban kasa, ni a matsayina na ɗan talaka laka, a matsayina ɗan Nijar, kuma ana yi saboda Nijar, saboda ci gaban Nijar. Ba wani ƙarhi gare ni ba, ƙarhi na Allah ne. Kuma Allah ya mini baki, dole in yi magana, in na ga magana ga ta amfani ce za ni yin ta. Yauwa, Lokaci zuwa lokaci kana hitowa kana maganguna wa'anda bai kamata ba kana yin su a matsayinka kai na mutum ne mai neman takara na shugaban kasa. An akwai adawa tsakaninka da Cani ko tsakaninka da sojawa, ka tahi inda suke, ka san ka hi kowa sani hanyar da za ka doka ka isa inda suke ka gaya musu abin da a cikin ranka, ba wai sai ka hito cikin réseaux sociaux ba za ka gaya musu, a'a. Ko dai don dai an yi an rarraba abubuwan da za a rarraba ba a baka wani matsayi ba, shine za ka hitowa kana musu zagon ƙasa. To ta Allah ba taku ba. Su Cani Allah ya kawo su, kuma mu ma Allah ya ba mu ikon cewa mu goya musu baya, ba mutum ba, tunda ba wani abu za su ba mu ba, kuma ba za su ba mu ba. Abu guda su ba mu, in ƙasa ta zama cikin lahiya za mu ji daɗi, in ba haka ba komai ba za su ba mu ba, kuma komai ba za mu ba su ba. Yawwa. Kana hitowa kana gai wa'ansu maganguna wa'anda ba su kai ƙasa ba, ba su kai sama ba. In kana da problème da Cani, ka tahi wajen shi. Kuma lokacin da ka sani na yaudaran matasa, wa'annan matasa ba su ne ba yanzu. Wa'anga matasa sai su kai ka kasuwa su saida ka ko baka da labari. Zan gaya maka kankat,